ولا عاقبة المتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقداء فريد الدهري على الإطلاق هاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله والعبد الله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 32 a cikin Raimahu. Insha Allahu za mu ci gaba da karatun da muke tabbatar wanda ake saitar da ɗan adam ya fahimci a maƙamin Islamu da maƙamin imanu. Bi ma'ana sufanci shine maƙami na imani, musulunci kuma shine maƙamul islamu. To maƙamul islam yana ya sha bamban, matakin imani ya fi ƙarfi akan wancan. Wancan shine bidaya, amma wannan shine ke sama da shi a kujera. To abin da yake faruwa kaman kafirci da inkari, shi ma yana zuwa, inkari yana zuwa ne a mahalli na Islam, saboda haka ana kiran shi nifaq. Shi kuma kafirci na fita ne a kujeransa na kafirci. Saboda haka da aikin Yahudu da Majusu ko aikin Yahudawa da mushrikai da munafukai yana kama da aiki ɗaya. Su malamai suna da aiki irin na munafukai, ma'ana inkari cikin suna ganin gurin da Allah ya ajiye abinsa ba dole ba ne ya zamo za su caccanza shi, ba su miƙa wa Allah duk cikin dukkan lamarinsu ba. To da yawa shine Ubangiji yake faɗa, alam tara ila allazina utu nasiban min alkitabi yu'minuna bil jubti wat taguti wa yaquluna lil ladzina kafaru haula'i ahada min allazina amanu sabila ulaika allazina la'anahumullahu wa man yul'in Allah falan tajida lahu nasiran am lahum nasibun min al-mulk fa idhan la yutuna an-nasa naqira am yahsibuna an-nasa ala ma atahum Allah min fadli. Kamu ruwa. To wannan matakan guda biyu, shi wancan suna tafiya ne a harshe saboda ri'asa da mallaka, wannan kuma suna tafiya ne akan imani billahi. Man amana billahi a cikin wannan kujeran suna da matakai guda uku. Shine na farko suna da ikhlasi, suna da wafa'i, suna da ikhlasi da wafa'i a cikin alkawarin da Allah ya musu, wanda ba sa canzawa akan abin da yake gai. Su kuma wannan suna da inkari. To inkarin shine tashin hankalin Allah ya kiyaye. Qultu, sai mai littafi ya ce, wali haza qala Sharani, saboda haka Imamu Sharani ya ce, ukiza alaina lahadul amu min rasulillah, akwai alƙawari da aka riƙa mana daga manzo Allah, Allah mumkinun ahadan, babu wani mumkini ahadan ɗaya mimman sahibana min alwulati, wanda zai sahibance mu daga cikin shugabanni fi haza zamani, a wannan zamani. Wanka da lana ya ja mu an ya shuƙa lariyati, ya tsananta akan luranmu, wai juru alaihim, zai zalunci, aw ya ga shahum, ko ya lulluɓe su zalunci, aw ya hata jiba anhum, ko ya tsare su, aw ya galaka babu hudunahum, ko ya tura ya rufe kofarsa koma bayan su ba sa ciki. Suma zakara anna hadha al-ahada, wannan alƙawarin da aka ɗauko, la ya qadiru ala inqazi infazi, ba wanda yake ikon zartar da shi illal akabirul ulama'i, sai manya daga cikin malamai, wasalihuna, da salihai, almuta'affifuna, wanda suke da kamewa. Akabirul ulama'i, in an ce akabiru na ulama'u, to su salil ulama wahalar hukama wasabal kubara. To akabiru ishabi ne, wato maganan Abu Juhaifa ne da ya tambayi manzala. Manzala ya ce masa salil ulama, malamai tambayansu ake, wahalar hukama, masu hukunci zama ake da su, washabal kubara'u, masu waliyai su kuma musahaba ake da su. Saboda zama da su shine zai karantar da kai abin da ake buƙata. Su ba tambayin su ake ba, malamai ana tambayin su ne, amma kubara'u su ba tambayin su ake ba, zama da su ake. Man jalasa janasa, in ka zauna da su sai ka zama irin jinsinsu, saboda aikinsu za su ga nuna maka a practical gaba ɗaya, practical and theory. Amma wayancan za ka ga tambaya za yi, amma wannan shine la tasalni an shay'in hatta uhdisa laka minhu zikra. Ba a tambayan su, ba a tambayan su. Kar ka tambaye ni, in ji Hadiru, sai na baka labarin ga abin da nake nufi. Yawa, to kaga wannan shine matakan da ake nufi. Amma bi aidil zalama, da abin da ke hannun zalimai, walwulatu, da masu shugabanci, allazina laysa indahum min alwulati birran, wanda ba sa biyayya cikin wulaya, wala ihsanin, ko kyautatawa, wala jawran wala masuhan, babu zalunci, babu korewa, wala shafewa, wala maratiban ala bisa da sulla, ko kuma ya zamo martaba a shimfiɗa na shugabanci, wani hawa zalika. Fa yana ha'ula'i, wayanda suke da wannan, rubbama sami alahumul wulatu, zai yi su ji daga wajen sarakuna su maƙala su ce inna man yakulu min amwalil muluki, wanda yake cin dukiyan sarakuna, wa zulmati, da zalimai, wa ya qabal sadaqatihim, yake karɓan sadakan su, wa birrihim, yake bin su, walau bila su'alin, ko da ba su tambaya ba, falisanuhu, to harshen su zai tashi a harasa, masu gura-gura, wa ainihu, idanunsu za ta tashi umya'an, makafi, wa uzunuhu, kunnen su za su zama suma'an, marasa ji, ƙaharan, wannan tilasci ne alaihi akan sa, la yaqdiru an yukallimuhu bi kalimatin, bayi da iko an yukallimahum, yi musu magana, bi kalimatin, da kalma. Su maƙala, sannan ya ce wa qad alimu, malami ya karanta, au salihu, salihi ya karanta, alafifu, mai kamewa, ya tafi akan wannan matafiyan. Su maƙala sai ce inna hazan nau, wannan nau'i min salihina, Daga cikin salihai, wal ulama'i, da malamai, aƙalla min alƙalili, kaɗan ne, ba su da yawa. Wa rubama nahu ahada min alwulati, da yawa suna hanawa ɗaya daga cikin shugabanni, au amuru bil ma'rufi, ko a hore shi da aikin alhairi, faqama lahum inda alwulati alaqatan, ya zama a wajen walitaka akwai alaka, wa qassara hasman lahum, sai ya zama ya yaƙe su, hatta kana al'amru, hal al'amarin ya zo allazi bil ma'ruf, wanda yake abin da aka hora, kallazi fa'alal munkir, kamar yanda munkir yake hanawa. Sun maƙala wa man shakka fi qawli, wanda ya kokonto a cikin abin da na faɗa, haza falyajrib, ya gwada ya gani. Fa inna ahla sharri, ma abuta sharri, kad galabu, sun yi rinjaye, ala ahli alhairi, akan mutane masu alhairi. Liyaqadallahu amran kana maf'ula, saboda Ubangiji ya riga ya rubuta. Sun makala wai za galiba ahlallahi an iqamati dini, idan ahlallahi suka yi rinjaye akan wajen tsaye da addini, fala lauman alaihim, babu zargi a kansu. Sun makala, sannan ya ce, bal aqulu, zan ce, innahu law arada al-a'immatul ana, da shugabanni da su so yanzu an yi adilu, su yi adalci fi ra'iyatihim, a cikin kiwon da aka ba su, la yaqdiruna, ba za su iya ba, li adamil istihqaqi ra'iyatihim, saboda rashin cancantan abin da ake yin, abin da amana take hannunsu, rahamatan bihim, ba su da cancantan yin rahamun balle su yi musu. Fagalabatu zulumi, rinjaye na zalunci, wal jawru, da zalunci, murakkabatun, ya hauhawa, min zulmatin, daga wajen a cikin zalimai, wari ayatin, da abin da aka ba da amana a kansu. Wa ma baƙi yurjalun, abin da ya saura ake ƙauna tanfisin a tsarkakar, hata ya kharijul mahdi alayhi salam, har mahdi zai fito. A wannan lokacin ahalul jauri su ne shugabanni. Masu zalunci, masu cuta, masu abubuwa, yawanci su Allah ya sa ba ma tunanin tausayin da za su yi balle don neman gyara har mahadi ya bayyana. Yanzu a haka ake. Kuma haka abin zai kasance. Sun maƙala sahibul araisi wa ƙala Sa'adu bin Abdullahi Tustari. Sa'adu bin Abdullahi Tustari yana cewa ras dawagiti, wane ne shugaban ɗagutu? Ya ce nafsukal amarata bisu'i, shine yadda da kai. Wa ma bari'u nafsi inna nafsa la marata bisu'i, shine ɗagutun kenan. Yadda da kanka shine ɗagut, yadda da kan mutum shine ɗagutun. Kuma gaskiya ne. In ka lura, kowa ya ta'ajjabu bi nafsi. Wani abu yana faruwa ya ce kamana a taba ni, a yi kaza, a yi kaza, ko kullu shay'in yunsabu ila nafsil insan ala annahu huwal Kabiru. To kowa in ya buga ya buga, dama abin da za nauyinsa ana ganin waɗansu ne sun tsare, ana ganin suna da mutunci, sai a kawo da mutuncin. Ce ai shi yasa wasu suke sharan fage, kowane ne ma haka da su. To kaga an dakatar da komi, an shigar da abin da kawai shi ake nufi. Allah ya kiyaye. Wa qala Ibn Abdullah Iskandari: adul kitaba hujjatan alaihim la karamatan lahum. Ana ba da littafi hujjatan alaihim, wannan littafin da yake bayarwa a hannun dama wanda ake bawa kowa, yana zama hujja ne ba karama ba ne lahum ne. In hujjatan lahum ne to zai kare su ne, amma hujjatan alaihim in dai ta'adda da ala to bala'i ne. Eh, dukkan in dai ta'addansa da ala ne to bala'i ne, amma lahum to shi kuma alhairi ne. Eh, Allah yake yi. Kala ba'dhum, wasu suka ce aljubtu wa dagutu haikaluka, da jubtu da dagutu su ne skeletonka, shi ake kira jubtu da dagutu. Wa qala ta'ala, Ubangiji ce am yahsudunan nasu alama atahum lahu min fadli, ko suna hasada wa mutane ne akan abin da Allah ya zo musu na daga fadalansa. Akhbar Allah ta'ala, Ubangiji ya ba da labari an hasadatul awliyai, hasada akan waliyai, allazina yarawna libasal haibata, wanda suke yarawna, wanda suke ganin tufa irin na kwarjini wal ƙari da natsuwa ala siddiqina akan siddiƙai, ma'ana sun yadda wayannan siddiƙai ne, sun yadda wannan mutanen kirki ne. Wa mai yu'azzimuna bihi, suna girmama su fi uyunil khaliqi, a cikin idan halitta. Waye ce maka waliyai ne? Eh, waye ce maka? Mun san akwai waliyai, amma ya Allah ne kawai san su. To saboda ana neman addan ƙofar da waɗansu ne kar a gane Allah ya ba su wani matsayi. Wani ya saduna bihi, suna yi masa hasada, wa bi karamatin, suna musu hasada da karamomin da Allah ya ba su, wa wulayatin, da wulayansu. Fa idza zakara al-khalqu awsafahum, idan aka siffanta wa halittan siffofinsu, yarfa'una habil inkari alaihim, za su ce ba su yadda ba. Wa fadlullahi ma'rifatahu wa karamati, wa fadlullahi, da fadalan Allah da ma'arifan da Allah ya masu da karama su tun kuɗi. Wa qarqala ba'dhum, sai wasu suka ce al-fadlu hauna, fadalan Allah nan al-karamatu shine karama, wal wilayatu da wilaya, wal mushahadatu da mushahada. Yukazzibuna sahibuha, suna ƙaryata masu shi, wala yu'azzimuna, ba sa girmama su. Wa qala inda qauli ta'ala, Ubangiji ya faɗa ya ce yarifuna ni'matallahi, suna sanin ni'iman da Allah yayi, suma yankirunaha, sannan su yadda. Kaga hasada yana zuwa siffan kafirci ne. Hasada dama, hasada ayi bala'i ne. Eh, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce mai hasada, ya ce yana cikin bala'i. Ya ce wani mutum ne za ka gan shi, shi yake cuta, amma sai ka ga kamar shi aka cuta. Ya ce alhasidu. Eh, ya ce wani mutum ne za ka gan shi, shi ne yake cutan, amma za ka ga kamar shi aka cuta. Sai ya ce innahu wala hasidu, mai hasada. Saboda mai hasada baya zama lafiya. Eh, baya zama lafiya, saboda yana ganin abin da Allah ya yi bai dace a yi a wannan gurin ba, amma yana nan kamar zai kashe kansa saboda tashin hankali. Kaga in ka gan shi a fili shi ke ramewa, amma wanda yake ma hasadan shi kuma yana nan daidai. Tashin hankali da rashin, sai ka kaman shi ake cuta, amma shi ne macucin kuma, saboda bala'i. Saboda wannan shine babin inkari. To babin inkari sai zamo a wannan babinsa babin munafiki ne. Munafici ne yake gadar da wannan. Allah ka kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu. Wa aksarun, mafiya yawansu, alkafiruna, kafirai ne. Yarifuna awliya Allahi, sun san waliyan Allah, bil barahini sadiyati, da dalilai masu bayyana, wal ayatul wadihati, da ayoyin alqur'ani ban bayyana, wal firasati sadiqati, da maganar da za su faɗa in sun faɗi magana ya tabbata, walakin sai dai lan ya arifu bila haqiqatil ma'rifa, ba sun su na haƙiƙan ma'rifa ba, min hais tawfiqi wa sa'adati, cewa dacewarsu da arzikinsu ba su yadda da wannan ba, amma sun yadda yana aiki kaza, yana kaza, yana kaza, ana kallonsa da siffan wannan abubuwan da Allah, amma su ba su yadda ba. Kaga ai munafunci ko ya kan ba ma ya girma kenan. Allah ya kiyaye. Wa yankirunahum, suna musu inkari hasadan, saboda hasada, wa bagayan, saboda zalunci, wa udwana, saboda girman kai, wa zulman, saboda udwanan wa zulman, adda ana kiransa tashin karan hanci da zalunci kawai. Wa talabar liri'asati, saboda a ce ba su ba ne, kai baka isa Allah ya maka ba, amma wanda shi yake hasana, shi yana son Allah ya yi masa, ya yadda shi zai kai, ko ya ce saboda kaza, saboda kaza, ko saboda ilimi, ko saboda gida, ko wannan na shi ne bala'i ko? Eh, Shehu Ibrahim shi yasa yake cewa al-ilmu na? Al-ilmu al-kibru imma bi ulumin aw nasabin aw zumarin aw fi'li dhatin nashab. Ai abu huɗu ne masu sa girman kai. Al-kibru imma bi ulumin, ko dan iliminka, al-ilm al-kibru imma bi ulumin aw nasabin, ko dan kai dan wane ne, ko aw zumarin, ko abokanai na wane ne, aw fi'il datin, ko yawan aikin alheri. Wayannan abu guda huɗu su ne suka fi komi bala'i wajen girman kai. Girman kai duk a nan suke tashi. To in haka ne shi ya ce ma'asiyatun turisu zillan khaira wadatin turisu kibran sharra. Ma'asiyatun, ka saɓi Allah, ka ƙaskantar da kanka wajen Allah, alhairi ne. Ka bi Allah ka nuna girman kai, sharri ne. Ka bi Allah ka nuna girman kai, ai shedan malami ne, ma'aikaci ne, mai ibada ne, amma yarda da kansa da ya ga aikin da ya yi, shi yasa ya zama tashin hankali a rayuwarsa. To kaga bala'i ya kan kama, Allah ya kiyaye. To da wannan ne mafiya yawa mutane suke shiga cikin bala'i. Hasadan, bugayan, udwanan, zulman, ɗalabun liri'asati wal jahi. Ɗalabun liri'asati wal jahi, neman shugabanci da alfarma. Wayannan su ne dama fitinan duniya guda huɗu ne. Fitina a duniya gaba ɗaya guda huɗu ne. Annisa'u, mata, waljahu, walmalu, walwaladu. Wayannan abu guda huɗu shine duk fitinan duniya kaf gabaki ɗaya, a jikin kowanne haka Allah ya jona. In aka ce maka mata, to takurin kus kenan. An gama kowane irin bala'i da su a ciki, komi da hannunsu. Sannan ba dan mata ba, da za a bi Allah yadda ake so, to ba zai yi ba. Saboda da su ake komi. Sannan jahu, alfarma, sannan malu, dukiya, sannan waladu, ɗa. Wayannan su ne bala'i. Kaf gabaki ɗaya sai ka dube su da kyau tukuna ka karanci abin da za ka karanta. Idan mutum bai san wani abu daga cikin wannan ba, To a dunkule ya tafi har ya gama duniyarsa ya kare, bai san ma me an cuce shi, bai san an cuce shi, bai ma sani ba. Saboda haka ya zamo bai gidaje, Allah ya kiyaye. To wayannan guda huɗu suna daga cikin bala'o'i a duniya gabaki ɗaya. Saboda haka kuma dole a san su, in ba a san su ba za a samu damuwa. Wa aksaruhum kafiruna, mafiya yawa kafirai ne. Yastarawuna wilayata awliyaihi, domin ana sitarce wulayan waliyai wa ayati asfiyayi da ayoyin. Yastaruna wilayata awliyaihi. La la Musa shehi mai jama'a ne. Yastaruna suna suturce wulaya ɗaya daga cikin waliyai wa ayatu asfiyayi. Ƙala ya ce wa fil ayati tawbihul ulama as-su'i, a cikin ayan akwai ulama usu'i, malaman nan na barna, wal qurra'ul mudahinina, da masu karantarwa masu mundahana, wadau shafkatar riya, sun jefa koma na riya, wasu sun bata da ji lesɗadu don su yi farauta, su farauci jahilai da su. Sun jefa koma a rafi, suna neman su ebo wanda su ebo don su taya su a yaƙi mutanen kirki. Wa yuwabbihu indahum ahaba Allah, don su walakantar da masoya Allah, le sarrafa wujuhun nasu ilayhim, dan su nuna su ne su, wayancan ba su ba ne. Eh, Allah kiyaye. Yahunun Allah, to suna ha'intan Allah ne. Wa anna Allah la yahdi kaidal kha'inina, Allah kuma baya shiryar da mutanen da suka mutu akan wannan matafiya. Ya lamuna alhaqa, sun san gaskiya, wayan kiruna, suna inkari. Kala wayu shaqiyin ashqa mimma ra'a minhu alfu karamatin sadiqatin summa yashtaruna biha wa bi inkariha ri'asatu dunya inda al'amati. Wayu shaqiyin, wani shaqi ne ashqa wanda yafi shaqiyanci, mimma ra'a minhu alfa karamatin, kaga alamomi na karamomi guda 1000 dukka na gaskiya ne, su mai sharu na biya, ka sayar da ka ce baka gani ba, ka gani ka ce baka gani ba. Wa bin kari hari asati duniya da al'amati, ka zo ka jawo mutane a dinga jefa su cikin bala'i, kana inkari ana tozartar da mutane, a zagi mutane yadda aka ga dama. Ai ka ga irin tsarin da aka yi. Misali, ko mutum bayi da hankali, a dubi waliyai kamar Shehu Abdulkadir, Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, ka duba irin turgaɗan da suka yi a gidan musulunci. Laifinsu wai laifinsu sun nuna wa mutane istighfari da salati wa manzala da la ilaha illallah ta hanyar da baka sani ba. Dan me aka nuna musu hanyar da dan baka sani ba? Shine kawai laifin. Eh, shine laifin. Eh, abubuwan da aka nuna a ilmance, domin ɗariƙa a cikin babin imani ne, shi kuma babin imani addini ne. Amma saboda an ce waye zai karɓi ɗariƙa, waye zai karɓi ɗariƙa, ba ya kira sunana ba, a ya kira sunan Allah. Waye zai wata istighfari? Allah ake wa. Waye zai yi salati wa maza Allah? Allah ake wa. Duk wayannan, wai dan menene za a ce wani malami ya yi haka bayan Ubangiji ya ce watbi sabila man anaba ilayya? Allah ya ba da wannan dama, amma tunda baka sani ba ka ce a duk wanda ya haka kafiri ne, wanda ya bi shi ma kafiri ne, wanda ya yarda da shi kafiri ne, wanda ya so shi kawai kafara, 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 kafara. To kaga ai wannan ai zalunci ne. Me ya laifin mutum da ya ce ka zo mu biya Allah? Me laifinsa?
Me mutumin da ya ce, me laifin mutumin da ya ce kai salati wa manzo Allah? To shedan ma ya ba wa Abu Huraira labari wanda labarin ba labari ne shedan ne ya bayar matsayin a karanta wuridi, shedan ya bayar kuma manzo Allah ya masa stamping ya yadda. Ya ce waho kazubun walakin kas sadaka, mai yawan ƙarya ne amma abin da ya faɗa maka ya yi gaskiya, saboda ya ce masa ka karanta, da ka karanta ayatul kursiyu da ban samu daman zuwa wajenka ba. Ya ce gashi kuma maganar ta gaskiya ce, da ya karanta kuma bai sake zuwan ba. To shedan ya ba wa ɗariƙa wa sahabin annabi ya yi amfani da shi, sai wanda ba shaidan ba salihi ya ba da ɗariƙa wanda zai karanta a ce ka yi abun, a ce kuma ka zama kafiri ko ka zama ba mutumin kirki ba. Wannan daga nan ne bala'in ya ɓuɓɓullo, aka yi ta bala'i, aka kafirtar da wanda za a kafirta, aka yi inkari wanda za a yi inkari, har suka haifi 'ya'yan da ba su san su ba. Saboda yaro ƙarami sai fito ya danna wa mutane ashar, ya tsine musu akan wasu sun cuci mutane.
Gashi nan babban macuci.
Azalamu ayyuhuma ashka, ka hana manna'una lil khairi, duk ka hana aikin alheri, amma kuma kana zaton wa hum yasibuna annahum yusinuna suda, amma su ne suke ganin su ne shiryayyu. Wannan bala'i ne, Allah ya kiyaye. Izala ta riga ta yi wannan aikin, ta riga ta dasa, har tashin kiyama kuma ba za ta iya daukewa, domin ya tafi. To kuma bala'in ɗan annabi Adam shine Ƙabila da Habila, da Ƙabila da ya kashe Habila, har yanzu duk wanda ya kisa a duniya yana da kamisho. To haka nan izala, duk wanda suka yi kundumbala, suka yi jarumta, suka tsaya, suka shirya yadda za a yi cuci bayan Allah, duk wanda ya fara yana da kamisho ilayin biddini. Kaji bala'in yadda abin yake kenan. Domin yadda in alheri suka jawo, alheri ne zai zo musu, to haka in sharri ne ma suka jawo, haka manzo Allah ya ce ba wanda za a rage ma gwargwadon duk wanda aka yi raya a cikin izala ya kirkiro wani abu na ƙazafi da sharri yayi, to ubansa Gumi da Sama'ila Idris wanda suka yi kundin bala suka fara wannan sana ciki ilahi dini, babu canji. Saboda haka mutum kawai ya kiyaye Allah shine gaskiya. Ka yi ƙoƙari ka kiyaye duk abubuwan da yake shine wanda za a tsare a tsare. Allah ka taimake mu, Allah ya kiyaye. Wadawo shafka haka ne ko wannan la Lahadi kaidil hainina Allah ba shikenan. Wa min saddan nasu an subata alislahi, tsare mutane a hana su kasu bi mutane masu salahi wal wulayati, mutanen kirki masu wulaya. Qala fil ara'is da qawli wala takunu kalladhina kharaju min diyarihim bataran wa ri'a an-nasi wa yasadduna an sabilillah. Ka gani, wala takunu kalladhina kharaju, kar ku zamo kamar wanda suka fita fi diyarihim daga gidajensu badaran wa ri'a an-nasi, da zalunci da yin abu don mutane su gansu, wa yasadduna an sabilillah, su hana mutane bin Allah. Kaga hana mutane bin Allah, saduna an sabilillah, tsare wannan aikin da mutum bai yi ba, to wannan bala'i ne, Allah ya kiyaye. Hazara auliyahu, Allah ya kiyaye waliyansa ko yana tsawa an mushabahati bi haula'il marra'in. Allah yana tsawa ne dan kar mutane su zamo irin haka. Kar su yi haka. Alladhina yakhrujuna Min duwarihim, wanda suke fitowa daga gidajensu, wa zawayahum, da zawoyoyinsu, alhabisa, munana, bi wani zai salusin, da irin nau'i nau'i na, ko ka fito a bawahabi misali, ko ka fito a ɗan izala, akwai gumin da suke bambanta ai, ko ka fito a wani kala, kowace kala za ka fito daban-daban, wanda ga wannan ga irin aikinsa. Yanzu misali kaga ɗan izalan Sani Haya, shi bai yadda, ko da yake shi ma ya tafi ya dawo ne, wata rana baya yarda a ce iyayen annabi na wuta. To ɗan izalan Sani Haya zai tsinewa ɓangaren Wahabiyawa. Su kuma daram ne su a ce ɗan iza an ce iyayen annabi na wuta, su kuma cika ne a wajensu wajen addini. Su cika ne a wajensu. Duk ba wahabi a ce maka iyayen annabi a wuta, shi a gurinsa ba komai, daidai yake, normal, kamar ya sha ruwa a kofi. Amma ɗan izalan Sani Haya akwai wanda ba su yadda ba. In aka faɗa masu cewa iyayen annabi na wuta, to wallahi da samu damuwa da su. Eh, to kaga ai zai yin kaɗan ya rage, amma sun haɗu. Ba an yadda akwai waliyi, amma waye shi? Ba san shi ba, ba wanda ya san waliyi sai Allah. Kaga wannan an haɗu. Eh, an yadda za a iya cin mutuncin kowa akan kujera, a kowa za su iya cin mutunci kowa. To shi ma wannan sun haɗu. To akwai guraren da suka haɗu, akwai guraren da suka bambanta. Allah ya kiyaye. Babu zaman lafiya kamar mutanen da suka kama bayin Allah. Wallahi babu, babu. Saboda yarda da abin da Allah ya yi kawai da aka miƙa wuya ne, shikenan, ba ruwanka da kaiwa da kawowa, dole sai ka cusa mutum a wuta, babu dalili. Amma duk izala yawanci maganarsu wuta ne kawai, a danna mutane a wuta, a danna mutane, shikenan. Duk wa'azinsu ‘yan wuta su suka fi yawa. Mutanenmu kuma babin rahama suka fi kallo. Eh, rahama suka fi kallo, kullum rahama suka fi kallo. To sai ya zamo masu illafi din ya fi masu tagalizi, saboda yadda kake zaton kammin waje yin sahihun da yawa fuska da ka gan shi tangaran, amma fi darkil asfali minan nari, amma shi yake ƙasa a cikin wuta. Eh, da ka ga kuma mutumin da kake ganin shi ƙazami ne, rubba an tarawo asa mugubarran, sai ka gan wa mina sadiqina, shine kuma a sama a gidan aljanna a gaba a wajen Allah. To irin wannan, to idan baka haɗa wancan da wannan ka cire laifin, an yi maka a tace maka abin wannan labanin sharibina ko halisan lisharibina, wannan mukhalladan, to ai ba za ka iya gane ba. A cire ba in dai madara ta zo a madara, to sai an ware tukuna ka gane. In ba a ware ba, duk sunansu madara nono haka za kira. To dole ana neman tamizi a gane abubuwa tukuna, kowanne a fitar da shi fili, sai mutane su amfana. Allah ya kiyaye mu. Wai ta bahtaruna fiha, suna masu alfahari min farhim, saboda suna ganin aljahu, suna da girma inda zalimin, a wajen zalimai, allazina la yarifuna al'adawa, wanda ba su san addu'a min albirri, daga biyayya ba. Wahum sun zamo kal anami, kamar dabbobi, balhum adal, sun fi ma dabbobi bata. Wa yadfa'una ahli iradati, suna tunkuɗa ahli iradati min subatil awliyai, na daga abokantaka daga wali, litas'iru aswaqahum, saboda sa kasuwancin su yayi tsada, wa tarwiji nifaqahum, saboda a shigar da ɓangaren nifaƙin su yayi daidai, hatta yajtamu alaihim, har su haɗu akai, wa yabjiluhum, a girmama su, fi ayunil halqi, a dinga ganin su ne masu girma bayan su ne in iska. Ahlakumullahu ta'ala, Allah ya halakar da su fi audiyati qahri, ko Allah ya halakar da su fi audiyati, cikin wadin qahri, rinjayensa. Summa wasafahum, sai Allah ya yi musu siffa bi anna shayadina, shaydanu, yuzayyinu liqabahi amalahum, yana suna musu, ana musu zai ado na munanan ayyukansu, fi ayunihim, a cikin fuskansu, bi kauli ta'ala, Ubangiji yana cewa wai zayyana lahum shaydanu a'malahum. To shaydanu ne su ne aka zayyana musu aikin su, kuma suka ɗauki kansu su ne yardaddu a wajen Allah. Allah ya kiyaye. Wa minha atadabu bi ɗabi'ati ahli nifaqi, ɗabi'a mutum ya ɗabi'antu ɗabi'an masu nifaƙi, wa takhalluq bi khalqihim, kai ka ɗauki ɗabi'a irin ɗabi'a sa, hulkun kenan, wa ta'amuri wa tawasi bil izai awliyai, an hore ka ko kai kanka kana wasiya da cutar da waliyan Allah, wa salihu ibadi, da kuma bayinsa salihai. Qala fil araisi inda qawli al munafiqina wal munafiqatu ba'dhum min ba'dhin ya'muru bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf. Munafiqai maza da munafiqai mata, shashin su da shashi suna horo ne da abubuwan ƙi, suna hani da abubuwan da aka sani. Ahbar Allah ta'ala, Allah ya ba da labari anna dinata ahlan nifaqi, shi Dauda ko wance kwaban da aka yi na masu munafinci, fi waqtin mubashara ta ƙare ta na lokaci ne wanda yake mubasharan na rinjaye ciki, shashin su da shashi suna horo da juna, suna sabawa Allah, wa ma alifatu rasulillahi, su saba manzo Allah, fi zaihim awliya illa, cikin yadda suke cutar da waliyan Allah. Qala Abubakar Warraq al munafiqu yastur al munafiqa, shi munafiki shine yake rufe munafiki, baya son a gane shi. Duk wani abin da an aka yi dai na munafunci ne, sai ya ƙoƙari ya yi masa fenti kar ka gane, ma'ana kar suturarsa ya bayyana. Yasturu alaihi auratahu, ya ɓoye al'auransa don kar a gane. Wal muminu mir'atul mumin, shi kuma mumini shine madubin mumini. Bi basarihi yabsiru bi uyubi, zai buɗa maka aibinsa, wai dulluwa ala sabili najati, ya nuna maka hanyar kubutansa. Allah ya taimake mu. Wannan sai ranar da Allah ya yarda sai mu ci gaba insha Allah. Allah ya ba mu ilimi albarka, Allah ya ƙara mana son annabi, Allah ya yadda da mu jahil Mustafa, Allah kar ya bar mu da kanmu, albarka annabi. Allah musalli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر لك بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم، صلاة تملأ الأزل ولا أبد الزمان ومكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في لنك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب الفاتحة.
Alhamdulillah.